أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda kuka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Shekh Yusuf Umar Judi. Allah Ta'ala ya ba malam daman halartuwa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka gani, malam yana tare da mu, da fatan za a kasance tare da mu tun farkon shiri har zuwa ƙarshen shi domin a ji a ci gaban bahasin da muka fara lokaci ya mana halin shi. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To, masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Sannan kuma muna taya daukacin musulmin duniya gaba ɗaya ta'aziyan shahadar Imam Hassan al-Askari alaihi salam, wato baban Imam al-Hujja alaihi salam. To, akar makala, da yake kuma yau yayi daidai da kwanukan juyayi, muna fatan Allah Ta'ala ya girmama ladanmu. Sannan a ranar da muka yi karatunmu na ƙarshe, tun da an samu satin da ba mu yi ba, kuna mana bahasi ne akan hadisin da aka rawaito ga Aisha Ummul Mu'minin. Bismillah kumalan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum. Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ladarmu baki ɗaya, ya kuma karɓi ayyukanmu baki ɗaya, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala albarkacin mai wanda muke daren shahada ɗin shi, Imam Hassan al-Askari alaihi salam, ya azurta su malam da lafiya ya kuma ja kwanansu. A musamman da ya zama wala Allah lissafi din zai iya bambanta, tunda mutanen da suke kallon mu a gurare ne mabambanta, mu ce ƙasashe mabambanta, zai iya yiwa wala Allah wasu a lissafin su yau ne ranar shahada din Imam Hassan al-Askari, wasu kuma zai yiwu sai gobe. So wanda kaga zahirin mu a nan gurin muna daren shahada din ne. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ladar mu gabaki ɗaya, ya kuma sanya mu daga cikin mabiya da masoya na hakika na Imam Mahdi alaihi salam. Musamman da ya zama shahadar din Imam Hassan al-Askari alaihi salam, zai zama cewa yau ya zama ranar shahada, gobe kuma ya zama ranar fara limanci din Imam Mahdi alaihi salam, wanda yake shine imami da limamin wannan zamani din, wanda a bisa itikadin mu kuma a bahasin mu na Mahdi al-Muntazar mun tabbatar da cewa tabbas akwai Imam Mahdi alaihi salam, kuma wannan Mahdi din mai dogon zamani shine dai dan Imam Hassan al-Askari alaihi salam, wanda babu shakka tun daga sunan Imam Hassan al-Askari wannan yana nuna ma cewa ya rayu ne a gurin da mahukunta suke kuntatawa. In saka tabir za mu ci kawai an zaunar da shi ne a barikin Sojoji.
soja.
Wanda babu shakka kama daga mauludin Imam Hassan al-Askari ko kuma shahadar Imam Hassan al-Askari, wani abu ne da ba zai yi ka kira sunan Imam Hassan al-Askari ba wanda bai haɗu tare da mazlumiya ba da bayyana zaluncin da aka yi mishi. Da kowane irin dalili mutum yake so ya yi magana ikan Imam Hassan al-Askari alaihi salam, da ya zama cewa gidansu shine wanda ya zama cewa a nan gurin a cikin gidansu aka mai da shi ya zama a cikin barikin sojoji gidansu yake rayuwa, suke rayuwa, wanda kuma yana daga cikin abubuwan da suka Ɗaukaka da shi sai Imam Hassan Al'askari. Da a cikin a'imma ɗin mu alaihi salam, za ka ga cewa ba wani wanda a cikin gidan shi ya zama cewa shine makwancin shi, gurin ziyarar shi, kabarin shi. Za ka ga dukkan a'imma ɗin alaihi salam ba a cikin gidansu suke ba. Za ka ga cewa Imam Ali alaihi salam, kaga a Najaf, ba gidan shi ba ne. In ka zo ka ɗauki sai Imam Hassan al-Mujtaba da sauran a'imma ɗin da suke Baqi'a, ba gidansu ba ne. In ka zo ka ɗauki Imam Husaini alaihi salam, ba za ka ce gidan shi ba ne, sai dai ka ce wala Allah Imam Husaini alaihi salam ya sayi wannan gurin ala kamar yadda wata ruwaya ta zo. In ka zo ka ɗauki Imam Rida alaihi salam, za ka ga ba za ka ce kai tsaye nan ne gidan Imam Rida alaihi salam ba. Amma saɓanin Imam Hassan al-Askari da Imam Hadi alaihi salam, wannan yasa ko a shiga ziyara a gurinsu ya bambanta da shiga sauran haramomi, saboda yanzu za ka shiga gidansu ne wanda yake gidan gidan nasu ne, ba kawai sakamakon yana makwancinsu ya zama gidansu ba. Su wannan kaga duk wasu hukunce-hukuncen kada a shiga gidansu da sauransu.
La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu.
Yawa, kaga wannan yana da buƙatar izini, kamar yadda wannan wani abu ne a muhallin shi. A dunkula abin da nake so in ce, mazlumiya din Imam Hassan al-Askari tun daga sunan shi al-Askari a bayyane take, ba ta buƙatar ƙarin bayani. Wannan kawai muna ishara ne saboda neman tabarruki, kuma kar ya zama cewa mun yi jifa'i, musamman ma da ya zama cewa wasu akwai mutanen da suke kallon mu zai zama yau ne a lissafin su ranar shahada, wanda kaga ya zama cewa ranar shahada ta zo ba mu ce komai ba. Alhaqu wal insafu jafa'i ne. Malam Mustapha, a zaman da ya gabata, wato ga zaman darasin mu, muna karanta hadisi wanda mun ce mafi yawan hadisan cewa Khalifa Abubakar ya ba da sallah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, babban jigo da ƙashin bayar waɗannan hadisan hanyoyin da aka ruwaita daga Nana Aisha. Mun fara da hanya ta farko wacce mun yi ishara da nuni da cewa za mu yi magana akan mutane guda uku, wanda mun fara magana akan mutum na ɗaya. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi magana akan sauran mutanen guda biyu. Amma sakamakon cewa a satin da ya gabata ba mu yi wannan bahasi din ba, ba laifi mu fara da hadisi din. Masu kallon mu su haska muna hadisi mai namba 664, yake cewa haddathana Umar ibn Hafs ibn Ghiyath qala haddathani abi qala haddathana al-A'mash عن إبراهيم عن الأسود قال كنا عند عائشة فذكرنا المواظبة على الصلاة والتعظيم لها، قالت لما مرض رسول الله صلى الله عليه وسلم مرضه الذي مات فيه فحضرت الصلاة فأذن، فقال مروا أبا بكر فليصلي بالناس، فقيل له إن أبا بكر رجل أسيف إذا قام في مقامك لم يستطع أن يصلي بالناس. وعاد فعاذوا له فعاد الثالثة، فقال إن كنا صواحب يوسف مروا أبا بكر فليصلي بالناس. فخرج أبو بكر فصلى، فوجد النبي صلى الله عليه وسلم من نفسه خفة، فخرج يهادى بين رجلين كأني أنظر رجليه تخطان من الوجع. فأراد أبو بكر أن يتأخر فأومأ إليه النبي صلى الله عليه وسلم أن مكانك، ثم أتي به حتى جلس إلى جنبه. قيل للأعمش وكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي وأبو بكر يصلي بصلاته والناس يصلون بصلاة أبي بكر، فقال برأسه نعم. وزاد أبو معاوية جلس عن يسار أبي بكر فكان أبو بكر يصلي قائما. Wannan shine hadisin da muka yi ishara da nuni, wanda a bisa al'ada waɗanda suka bibiye mu a zamanmakin da suka gabata, mafi yawa ta'aliƙin mu akan matani da ƙarin bayanin mu akan matani muna yin shi ne kawai ta hanyar alkalamu ya jurrul kalam. Amma mun yi ishara da nuni da cewa za mu zo mu tattara duka hanyoyi ɗin, ya zama cewa bayan mun gama tattarawa sai mu ɗauka matanonin mu gwama su, mu ɗamfara su da juna, sai mu karɓi natijar cewa da gaske wannan kissa ɗin ta cewa Khalifa Abubakar ya ba da sallah wata kissa ce da waɗannan hadisan da malaman sunna suka dogara da su za su iya tabbatarwa ba tare da sun tafi sun bar baya da kura ba, ko wani abu ne da ba zai iya yiwuwa a tabbatar da shi ba, a sasan ya ma ba da sallah ɗin ko bai ba da sallah ɗin. Wannan kuma mun yi ishara da nuni.
A cikin kalmomin hadisan akwai abubuwan da suka ba malaman sunna alhaƙu wal insafu aiki waɗanda an yi dama da hagu, wasu suna ganin sun warware matsala, amma alhaƙu wal insafu in ka kalli ƙadiyya ɗin za ka ga cewa ba su bari hankalinsu ya aiki ba ne.
Sosai.
Alhaƙu wal insafu kawai sun ɗora mutane akan wani abu a matsayin wani abu ne sannananne musallami, amma ba tare da wani dalili ingantacci ba wanda hankali salimi yake karɓa ba.
Na'am. Na'am. Karɓa, na'am.
Wanda kuma wala Allah wani zai ci cika baki ne, mujamala ce, wa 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 ila akhir alqa'ima. Wannan la mushkila, insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu zo mu faɗi abin da muka malaman suka faɗa, masu kallon mu su ga cewa da gaske yana warware matsala ko bai warware matsala.
Ko bai warwarewa, na'am.
Bal wasu abubuwan ma sun kau da kai ya zuwa gare su, kamar tanakudin hadisin.
Sosai.
Wani ba'alin nashi yana karo da wani ba'ali malam, ta yadda ba za ka iya haɗa su guri ɗaya ka ba da wata ma'ana salimiya ba.
Ya zama ya ci karo da juna, na'am.
Kuma sun zo sun ce muna isnadan waɗannan hadisan gabaki ɗayansu sun inganta. Mun yi ishara daga cikin abin da ya ba su aiki shine faɗar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake a lokacin da yake cewa a umarci Abubakar, suna cewa a'a.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Yana cewa a ce Abubakar ya ba da sallah, suna ce mishi a'a. Yana cewa a bayar, suna ce mishi a'a. Yana cewa inna kunna sawahibu Yusuf, ku ne dai waɗannan matan da suka ƙirƙira hannayensu saboda Annabi Yusuf alaihi salam. Wannan alhaƙu wal insafu ya ba su aikin.
Na'am.
Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai kamanta waɗannan mata ɗin da waɗancan mata ɗin?
Alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan matan, na'am.
Alhali waɗancan mata ɗin me aikin su?
Kowa ya sani.
Neman Annabi Yusuf alaihi salam ya saba ma Allah da kuma dagewa sai ya yi saɓon Allah. So me yasa manzon Allah zai zo ya sifanta waɗannan da waɗancan?
Na'am. Ya kamanta waɗannan bayan Allah, na'am.
Wannan yasa suka ga akwai buƙatar su ce su yi su cire ƙaidi su yi mimi wa ila akhiril qa'ima, wanda nan gaba za mu faɗi mi suka faɗa mu gani da gaske alhaqu wal insafu matuƙar wannan hadisin ya inganta zai warware matsala, bayanin su ko ba zai warware ba.
Hankali yana karɓa.
Amma mun yi ishara da za mu yi magana akan mutum uku: akwai al-A'mash, akwai Ibrahim, akwai kuma al-Aswad.
Na'am.
A'amash, a zaman da ya gabata mun yi magana akan abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya tattara muna khulasa a kai, a haska muna tarjama ta 2615, yake cewa Sulaiman al-A'amash thiqatun hafizun arifun bil qira'at wari'un lakinnahu yudallisu.
Na'am. Tofa.
Ya gaya mana sifofin shi cewa thiqa ne, amintacce ne, hafizu ne, arifin ya san kira'o'i, wari'un mai tsantseni ne, ya ce lakinnahu yudallisu, amma yana ta da komaɗa hadisi, yana wa hadisi kwaskwari ma kawai, Malam Mustapha.
Na'am kuma na'am. Na'am. Na'am.
Wanda wannan wani abu ne da yana da buƙatar a zo a yi bayani wani irin nau'i ne daga cikin nau'ukan komaɗata da hadisi da yi mishi kwaskwarima yake, saboda ka zo ka ce mana siƙa ne kuma hafizu ne kuma wari'u mai tsantseni.
Na hadisi yake ma. Kuma ya ce wai wari'un ne fa.
Ban sanya aka yi mai tsantseni ba yake wa hadisi kwaskwarima.
Aka yi zama yake
Kowace irin ma'ana aka ba wannan kwaskwarima din ba ta dace da tsantseni ba.
da tsantsani ba.
Kowace irin ma'ana aka bata daga cikin ma'anonin da malamai suka yi bayani na tadlisi, alhaqqu wal insafu bai dace da wannan cewa shi mai tsantseni ba ne.
Na'am.
Saboda mai wari'un mai tsantseni a addinin Allah ta kowace hanya ce, ko da ko kalmar minci ya ɗauke ta ya mai da ita an, saboda an a nan gurin ta fi ba da ma'anar da ake nema, mai tsantseni ba zai yi wannan ba.
Bai iya sa hannun shi, na'am. Na'am. Ma'anan
Balantana hadisin da ya yanke ya tada shi. Wannan yasa wasu malamai suka ce ku hutar da rayuwarku, ba wani abu sunan shi tadlisi mai kyau.
Babu tadlisi ne.
Ba wani tada hadisi da wa hadisi kanikanci wanda yake da kyau, dukan shi mara kyau.
Musamman ma akar makalla harafi ɗaya ma da mutum ya canza to ma'anan za ta iya canzawa.
Za ta iya canzawa
To ya za a yi ma mutum ya juya waɗansu maganganu ya
sosai. Maulana, kar mu je nesa, yanzu bari mu buga misali wanda za ka ga ruwan dare ne.
Na'am. Na'am.
Kaga in aka ce Allahumma ajil, Allahumma ajil liwaliyikal faraj, kaga ajil yana nufin Allah ya gaggauta bayanan Imam Mahdi da ainun, kaga kuma shine daidai.
Na'am, bil ain. Fara. Na'am. Na'am, aka faɗi da ainun kenan. Na'am.
Amma in ka zo ka ce Allahumma ajil, kana nuna kada Allah ya gaggauta bayyana Imam Mahdi din, ya jinkirta bayyana shi.
Na'am. Na'am, ya jinkirtar da.
Kaga yanzu mai cewa Allahumma ajil walikal faraj yana cewa kada Imam Mahdi alaihi salam ya bayyana.
Na'am. Kuma kun ga wannan wani al'amari ne sha'i.
Kaga wannan kuma zaka ga musamman awamun nasu, maulana, ai ajil ajil suke cewa.
Na'am.
Kaga alhali ajil ne.
Na'am.
Kaga faraja, in mutum ya ɗaura ra'un ya yi mata ɗauri, wannan kaga zagi yake yi.
Sosai.
So wannan kaga wannan larabci yana da wannan baiwa ɗin.
To fa ma baluka, afuwan malam, in mutum ya cire wani harafi ya sa To
Ya sa wani harafi. Kaga iya wasali mutum ya canza ko kuma mafitar harafi, A larabci ya ba da wata ma'ana.
shi kenan.
Malam Mustapha, wannan abin da yake da alaka da A'amash.
Na'am.
Amma abin da yake da alaka da Ibrahim ibn Yazid, shi yana daga cikin shi ma masu wa hadisi kwaskwarima, amma shi ƙarshe ne. Ya ƙware har da malamai ba kowa yake iya gano ya yi ma hadisi kwaskwarima ba.
Wato shi waldan shi ma da yake ta musamman ce.
Ta ƙarshe ce, ya ƙware a gurin ɓoye aibin hadisi wanda ko malaman da suke da ƙwarewa a fannin sukan kuskure gurin gano ya yi ma hadisi kanikanci da jone-jone da ɗaure-ɗaure, Malam Mustapha.
Na'am. Na'am.
Wannan Alhakimun Naishaburi, ko haska mana ibara shi, ya ce qala sami'tu iddatan min mashayikh ashabina tadhakaru kathrata at-tadlisi wal mudallisina fa akhadna fi tamyiz akhbarihim fashtabaha alaina tadlisul Hasan ibn Abi al-Hasan wa Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai.
Na'am. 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 Na'am.
لأن الحسن كثيرا ما يدخل بينه وبين الصحابة أقواما مجهولين.
Na'am.
وربما دلس.
Na'am.
وإبراهيم أيضا يدخل بينه وبين أصحاب عبد الله مثل هني بن نويرة وسحم بن منجاب وخزامة الطائي وربما دلس عنهم.
Dallasa anhum. Na'am.
Alhakimu yake cewa mun ji wani gungu daga cikin malamanmu suna tattaunawa da bahasi akan yawan tadlisi da aka yi a hadisi.
Na'am.
Hadisai masu yawa akwai an yawaita ta da komadar hadisi da wa hadisi kanikanci, wal mudallisina, da masu wa hadisin kanikanci.
Na'am.
Ya ce fa akhadna, sai muka ɗauki aikin bambance labaransu.
Na'am.
Muna so mu gano to yanzu tunda dai ana wa hadisi kwaskwarima, akwai buƙatar mu gano hadisin da aka yi ma kwaskwarima da wanda yake lafiyayye ba a yi mishi kwaskwarima ba.
Na'am. Da wanda yake lafiyar shi lau.
Mu san wane mutum ne mai wa hadisi kanikanci da kwaskwarima, mu san wanda baya yi. Ya ce fashta baha alaina, abin da ya wahalar da mu muka kasa ganowa shine tadlisi da kanikancin da Hassan ibn Abil Hassan yake yi da Ibrahimu ibn Yazid an-Nakhai wanda ya ruwaita mana dai wancan hadisin.
Na'am.
Me yasa? Ya ce saboda Hassan da yawa a tsakanin shi yake ƙirƙirar sahabbai da suke ba a san su ba, yake ƙirƙirar tsakanin shi da sahabbai mutane da ba a san su ba.
Na'am.
Zai ƙirƙiri mutane Allah ya samar da su, bai samar da su ba, Allahu alam. Wasu mutane ne da ba a san su wane ne ba.
Ba a san da su.
Hakimu a nan kuma sai ya ce wai wa rubba ma dallasa, kila ma ya yi tadlisi. Yake cewa daga ciki kuma akwai Ibrahimu dai wannan wanda ya ruwaito muna hadisin da muka karanta. Shi kuma tsakanin shi da sahabbai da sahabban Abdullah ya kirkiri wasu mutane irin su Hunay ibn Nuwaira, yana shigo da su a tsakiya, da su Saham da su Khuzama, wa rubbama dallasa anhu.
Na'am.
Wanda tashin farko wace shaida hakimu yake bayarwa? Ku sani waɗannan mutanen guda biyu ƙwararru ne, suna da ƙwarewa a gurin wa hadisi kwaskwarima wanda mu sun karkitar da mu gurin gano a ina suka yi kwaskwarima, a ina ne ba su yi kwaskwarima ba.
Na'am. Sosan gaske.
Kaga ƙa'ida ta tsintsini a addini.
Na'am, ya kamata mutum ya guji.
Wannan yana nuna cewa duk wani hadisi da waɗannan mutanen suka ruwaita yana da alamar tambaya.
Tabbas.
Wannan da ba addini ba ne, wani abu ne da za a iya caca a yi kasada. Wannan kaga wani zai iya cewa la, nan zan iya caca, nan makoma ce, lahirar mutunci, addinin mutum ne da wannan zai bashi dawwama a wuta ko dawwama a aljanna.
Ko kuma aljanna. Na'am.
A irin wannan gurin ba a yin Caca, ba a kasada.
Na'am.
Wannan ɗaya daga cikin mazajen da suka zo a wannan isnadin. Masu haskawa su ɗauke min abin da suke haskawa saboda ya zama cewa na tafi na gaba.
Na'am.
Wannan a ina ya zo? Ma'arifatu Ulumil Hadis. A haska mana sunan littafin. Marubucin littafin Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah ne Alhakim Annishaburi ne. Bugun Darul Kutub Al'almiya, Beirut ne.
Na'am.
Bugu na biyu shekara ta 1397, wanda ya daidai da 1977, ta hakikin Sayyid Mu'azzam ne Husaini. Littafin yana da juzu'i ɗaya a shafi na 164.
Na'am.
Wanda ko iyalan muka tsaya, wannan yana ishara da nuni da cewa Ibrahim shi ma yana daga cikin masu wa hadisi kwaskwarima, kuma ko a cikin masu wa hadisi kwaskwarima yana a cikin daraja Na farko.
ta gaba. Na'am.
Malam Mustapha, akwai wani abu da na sha faɗar shi a nan, wala Allah kuma wasu daga cikin malamai da nake wajaha maganar ko ɗalibai, wala Allah sai gana zo da wata sabuwar ka'ida wanda yana daga cikin kuma alhaq wal insafu, imtiyazin ilimin hadisi mu a makarantar mu.
Na'am. Na'am.
Wanda kuma ma'al asafi shadid da yawa malaman sunna sun kau da kai ya zuwa gare shi. Malam Mustapha, in ka zo za ka ga muna da abin da ake kira da at-tawthiq al-khassu.
Na'am.
A yi tausiƙin mutum a ce shi siƙa ne, amma tausiƙi ne khas.
Na'am. Na'am.
Wannan kaga shine abi zantukan malamai, ko dai malaman da suka yi zamani da shi, ko kuma waɗanda sun naƙalci halin shi ne daga kabirin an kabirin.
Na'am. Sosai.
Wannan ka'ida ce mu a makarantar mu, kafin malami ya ce muna wane siƙa ne mu karɓa, sharaɗi ne ya zama ko dai ya yi rayuwa da shi ko kuma waɗanda suka yi rayuwa da shi suka ba shi labari.
To shi ma ya kamata ya zama. Su suka faɗi mishi,
Wa illa haka kawai ya sha iska ya ce muna siƙa ne, wannan magana shi bata da kima, bata da daraja. Saboda siƙa wani abu ne da zaman mutum amintacce ya aka yi ka sani, ko dai ka yi zamani da shi ko wanda ya zamani da shi ya baka labari.
ko kuma wanda ya baka Na'am, hissi kenan.
Hissi wani abu ne da yake ko baka ce hissi ba ne, amma dai karibin ne min hissi.
Na'am.
Wannan kaga sai mu ce tausiki khas.
Na'am.
Muna da tausiqul am.
Na'am.
Shi tausiqul am ba akan zo a kira sunan mutum ba ne, kila kamar Aswad, sai a ce wannan Aswad din siƙa ba ne. La, akwai wasu dalilai tabbatattu da suka tabbatar da zaman duk mutumin da ya siffanta da sifa kaza a matsayin siƙa.
waɗannan sifa, na'am. Na'am.
Kila a ce duk wani mutumin da ya tabbata ma'asumi ya ba shi wakilci, to wannan yana nuna cewa siƙa ne.
Na'am.
So yanzu kaga ba a ce su wane da wane ba kawai, yanzu za mu zo mu bi tarihi su wane ne da wane ne ma'asumi ya ba wakilci.
Mu ga da wa da wane, na'am. Na'am.
Muna tabbatar da wane yana ciki, sai mu ce siƙa ne.
To shi ma ya samu tausiqul am.
Ko da ko ba a zo kai tsaye aka ce muna siƙa ba ne, sakamakon ma'asumi ya ba shi wakilci. Wannan ina buga misali ne.
Na'am.
Akwai kuma jarhi wanda yake khasun ne, akwai kuma jarhi wanda yake amun ne.
Akwai jarhul am.
Jarhi da yake khasun shine a zo a ce muna Aswad makaryaci ne, Aswad da'ifi ne, Da Aswad mudallisi ne.
Na'am. Na'am, yana da raunin hadda. Na'am.
Wannan kaga sai a ce jarhi ne khasu keɓantacce.
Na'am. Sosai.
Akwai jarhi da yake amun, wanda an faɗi ka'ida ne cewa wanda yake da sifa kaza, to kila munafiki ne.
Na'am. Na'am.
Wani abu da yawa da wanda nake so in kai ya zuwa gare shi, wanda malaman nan suka kau da kai ya zuwa gare shi kuma da gangan, Malam Mustapha, Saboda masalihu da suke da su, kuma in suka yarda su tsabbaka wannan ka'idar, suna da wasu aƙidu da suka maida su musallamai da yanzu dole su ɗauki hannu.
saboda wata manufansu. Da za su ruguje.
Ko kuma akwai wata mutane da salus gwamnati ta maida su manyan mutane 'yan gaban goshi da akwai buƙatar su aji zantukansu, sai suka kauda da kai. Shine jarhin da Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake.
Kankat kenan.
Wannan sai suka zo suka ɗauki jarhin malamai. Malami zai zo ya ce ma wai wane suka ne, alhali in ka je ka duba, Manzan Allah ya ba da wata ƙa'ida ta suka wanda wannan mutumin ya kammala ta.
Sai a aji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai a ce ma Zahabi ya ce, ko a ce Ibn Sa'ad ya ce, ko a ce ma Ibn Mu'in ya ce, ko Ahmad ya ce.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Alhali sun manta daga ma ga zancen ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
In huwa illa wahyun yuha.
Wanda ya kamata su zo su kore cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wannan jarhi din.
Alaihi wa alihi.
Amma kuma a lokaci ɗaya sun yadda manzan Allah ya faɗa, sun yarda manzan Allah ma yantiqu anil hawa ne, amma a gurin aiki ba a ɗabbakawa.
Ba su yadda.
Sai a guraren da la manzan Allah ya faɗa wala wani ya faɗa, sai suka zo suka samar da wata ƙa'ida, ma anzalallahu biha min sultan, sai a ɗabbaka a yi aiki da ita. Amma ta manzan Allah wacce Allah ya saka mata da sultani, ya ba da shaidan ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahayin yuha, sai suka yi wurgi da ita.
Na'am. Na'am.
Kana fara magana wai a ce ma malam wane ya ce su ne, maulana malam wane ya ce su ne, amma ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Shi kuma manzan Allah me ya ce sosan gaske?
Bari mu buga misali.
Wane mutum? Na'am.
Manzan Allah ya zo ya ba mu ka'ida, ya ce muna ba wanda yake son Ali sai mumini, ba mai kin Ali sai munafiki.
Sai mu'mini. Na'am. Na'am.
Wannan muka zo muka yi bahasi muka tabbatar kada manzan Allah ya faɗa.
Na'am.
Sai muka ga wani yana gaba da Ali, wai sai a ce ma wai malam wane ya ce su ne. Manzan Allah ya ce ma munafiki ne, ko da bai kira sunan shi ba, ka ɗabbaka mishi ka'ida.
Sosai.
Wannan jarhi ne menene aman.
Tabbas.
Amma malaman nan kawai da suka kauda kai daga wannan.
Na'am. Na'am.
Bal ma wani lokaci za su ce wanda manzan Allah ya ce mumini munafikin nan ya fi shi gaskiya, kuma a je a bincika haka suka yi.
Kaga wannan
Ga wanda manzan Allah ya ce mumini ne, suka zo suka fifita munafiki akan mumini.
sallallahu alaihi wa
Wannan kuma zan iya buga misali babu mubalaga, wani abu ne da zaka iya zama ɗaya ɗaya mai ada apple imani Malam Mustapha kai zama 10 kana lissafawa. Su wane ne manzan Allah?
ga inda suka ci karo da maganar
Ga sifar da manzan Allah ya faɗa mumini ne, mai son Ali mumini ne, suka zo suka yi soki mai son Ali. Wanda manzan Allah ya ce mai kin Ali ne munafiki ne, ya tabbata yana kin Ali, kuma suka ce masu kani.
Tofa.
Ibn Hajar al-Asqalani ya ce da yana ganin laifin ya za a yi a ce mai son Ali mai kin Ali ya fi mai son Ali gaskiya. Ya ce daga baya ƙarshe ya kai ga natija, shi ma ya tuke a wannan natijar, ya manta da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa lala ya saki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ya saki wancan. Allahumma salli ala
Ko kuma manzon Allah ya zo ya ce man sabba aliyan faqad sabbani, wanda ya zagi Ali ni yake zagi.
faqad sabbani.
Aka zo aka zagi Ali kuma aka inganta hadisan masu zagin Ali.
Na'am.
Amma wanda ba Ali ba kana magana akan shi sai a ce wane dan bid'a ne, wane kafiri ne, wanda ba wani dalili daga manzan Allah mai cewa in an zagi wane ingantacce ne aka zaga. Amma shi aka ɗabbaka mai ka'ida, amma wanda kowa ya yarda manzan Allah ya faɗi, da aka zo kan shi kawai aka canza menene.
Ya faɗi haka nan.
Allah Malam Mustapha ya iya kama da yanda yake aukuwa a wasu ƙasashen mu.
Na'am.
Za ka ga akwai 'yan gata, su duk abin da suka yi ba laifi ba ne.
Duk ɓarnar da suka yi za a shafafu da mai ne.
Lala duk abin da suka yi suna da haƙƙi maulana, su in suka yi magana dole ƙasa ta duba maulana. Amma akwai waɗanda duk abin da suka yi ba daidai ba ne, kuma ma al'asafi shadid malamai suka ɗaukan makansu. In waɗannan suka yi a rinka cewa kufuru shirka an yayi daidai, in 'yan gata suka yi sai a zo a rinka ba da haƙuri.
A biɗo dalilai a kare su.
Maulana alƙawa'id idan jarra tana wasali ƙasa ne ba tana wasali ƙasa ne, duk wanda ya adabbaka mishi Amma wannan a bashi haƙuri, wannan a ce za a yi bincike, wannan ya yi a kashe shi maulana.
Sosan gaske.
Haka aka zo aka wa addinin nan.
Na'am.
Waɗannan dai malaman nan magabata da suka wa addinin nan, waɗannan dai yanzu ma da suke cutuwar talakawa maulana.
Su ma sun gade.
Da na farko haka suka yi.
Atawasau bihi.
Dama da su suka yi gado maulana.
Sosan gaske.
Suka cuce mu a addini waɗancan, waɗannan suka zo suka ƙara cutuwar mu a addini. Da aƙalla mu rayu yanzu mutum ya samu abincin rana da dare maulana ba labarin shi.
A siyasa, na'am.
In kai magana suke ma ka yi haƙuri ko haramun maulana ila akirin ƙayyum.
To afwan. Muna godiya akar makalla da yake suna ce mana lokacin hutu ya yi insha Allah.
Ba mushkila ba ajala malam mun dawo daga hutu.
To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar kamar yadda aka saba. Za mu je hutu wanda in muka dawo insha Allah malam zai ɗora bahasin. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, muna cikin bahasin wannan. Na'am, bismillah.
So Malam Mustapha, abin da nake so in ce shine ya kamata Musamman malamai da ɗalibai su yi tawajjuhi da ƙa'idojin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayar.
Sosai. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am.
Tunda mu musamman ma na sha faɗa, wallahi a ƙasashenmu ba wani wanda yake cewa madalla, sawa'un yana fama da talauci ko baya da. Duk wanda za ka yi, ko da ko mai masu zaluntar mutanen ne, sai ka ji sun ce akwai matsala a guri kaza.
Sosai. Sosai. Sosai.
Ba wani abu da za a ce wai gashi wai wani mutum da zai ce ma 100% madalla, Allahumma illa sai in yana rayuwa ne a wani guri da ta saba ma waƙi'u da reality.
Gaskiya.
Yana da ko baya da, in a nan bai da mushkilar yunwa, yana da matsalar tsaro.
Na'am.
In baya da matsalar tsaro, za ka tarar da shi baya da kokon dala, maulana, yunwa tana dukan shi.
Yunwa sosan gaske. Sosan gaske.
In baya da matsalar tsaro, baya da matsalar yunwa, iya masu roƙo su kwankwasa mai gida, ko in yana da babban gida kawai a shigo cikin gidan shi ana neman taimako, matsala.
Sun da Balma akar makalla yanayi ya kai yanzu masu abin hannun ma sun fi talakawa tashin hankali.
La wala malam, ai ya tsari ne. So kaga ala akalla ba wanda zai ce wai a nan masha Allahu barakallah. So la akalla mu zo mu gyara addinin mu.
Sosan gaske. Mhm.
La akalla mu samu tabbaci da lamunin in muka je lahira wannan wahala din za mu huta. Abin nan da matasa suke cewa ku ci nan mu ci can, la akalla ya zama da gaske ne, ku ci nan mu ci can din, amma ba ya zama la nan ba mu ci ba kuma a can menene wahala tana jiran mu, maulana.
Na'am. Na'am, ta faru ta faru haka. Ba za ba mu sosan gaske.
Kaga ya kamata mutum ya samu tabbaci da lalle ilalla lahira ce tana da kyau.
Mhm.
Ba nan malaman nan su wahalar da shi ba, shugabanni su zalunce shi ba, malamai su hana shi ya motsa ya nemi hakkin shi ba, sannan kuma a lokaci ɗaya sun ɗora mai addinin da ba daidai ba, gobe kiyama ya je can ya sha wahala.
Mhm. Subhanallah.
Amma wala Allah wani ya ce don me yasa kake muqaddima ɗin nan? In ce daga cikin dalilin da yasa saboda abubuwan da zan faɗa nan gaba da waɗanda na faɗa a baya. Daga ciki akwai al-aswadu.
Na'am.
Wannan al-aswadin da ya zo a cikin isnadi, daga cikin abin da malamai suka yi bayanin cewa yana daga cikin mutanen da suke zagin Ali alaihi salam, kuma akan wannan zagin ya mutu.
A cikin ruwaya, na'am. Mhm. Na'am. Subhanallah.
Alhali manzon Allah ya ba mu ka'ida, man sabba aliyan faqad sabbani.
Faqad sabbani. Mhm.
Manzon Allah ya ba mu ka'ida, la yuhibbuhu illa mu'min wa la yubghiduhu illa munafiq.
Wala na'am. Na'am.
Mai zagin Ali ba magana yana son Ali a ciki.
Na'am.
Amma malaman nan gabaki ɗaya suka kau da kai da jarhin da manzon Allah ya yi, suka ɗauki jarhin, suka ɗauki tausiƙin Ibn Fulanin da Ibn Fulanin da Ibn Fulanin.
Mhm. Mhm, mhm.
Wani fulanin ma daga sunan shi zaka ji daga za'ida maulana daga ƙyalƙyalawi sai
Na'am.
aka manta da ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kana fara magana a ce kana nufin Bukhari ya ruwaici wanda ya ba la mushkila, Bukhari da manzon Allah zaka kwatanta ka gani.
Subhanallah. Sosai, ɗauki ɗayan wa ya kamata ka bi?
Summa ma zadan Bukhari ya ruwaita.
Na'am.
Matukar manzon Allah ya jarhin mutum, ko Bukhari ya ruwaice a gurin shi ba bai da kima, bai da daraja.
Tabbas.
Bai da kima, bai da daraja.
Mhm.
Kwaska muna wannan ibaran ya ce wa minhu al-Aswad ibn Yazid wa Masruq ibn wa Masruq wa rawa Salama annahuma kana yamshiyani ila ba'd azwaji Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi fayaqa'ani fi Ali alaihi salam.
Mhm. Sallallahu. Mhm.
فأما الأسود فمات على ذلك وأما مسروق فلن يمت حتى كان لا يصلي لله تعالى صلاة إلا صلى بعدها على علي بن أبي طالب عليه السلام.
Mm.
Mutane ne guda biyu suna daga cikin masu gaba da ƙiyayya da sarkin muminai. Akwai Aswadu ibn Yazid wanda shine muke magana, akwai Masruku.
Na'am.
Sun kasance suna zuwa gurin wani ba'alin matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa yaqa'ani, sai su zagi Ali alaihi salam.
Na'am. Na'am.
Yace amma al-aswadu aswadu fa mata ala zalika, haka ya mutu yana gaba da Ali, yana zagin Ali.
Subhanallah.
Ƙarshe in an yi magana yan shi'a kafirai ne, suna zagin Abubakar, suna zagin matan Annabi, wawa ila akirul qa'ima. La mushkila, wannan ka'ida zo ku ɗabbaka ma mazajen da suka ruwaita muku hadisi ɗin nan, su ma ku fitar da su addinin musulunci.
Sosai.
Amma yan shi'a miskinai su kafirai ne.
Kai ka ce su kaɗai ne in suka yi zunubi zunubinsu.
La la la, su kaɗai doka Allah take aiki a kansu, Malam Mustapha, kamar yadda dokar ƙasa a kansu kawai menene take aiki maula.
Na'am. Take aiki. Kai.
Allah Allah Allah.
Allah karim.
Allah ɗaya ga son kaɗan shi'a.
Suka ce sharrul baliyati menene?
Ma yudhak.
Ma yudahaku maulana.
Na'am.
Yace wa ammal aswad fa mata ala zalika. Haka ya mutu. Kuma Bukhari ya rawaita mana hadisin shi. Malaman nan suka zo suka rinka kafa mana hujja da zancen shi. Ya ce wa amma Masruq, amma Masruqu falan ya mutu, bai mutu ba har ya waye gari baya yin sallah ba ce a bayan sallan nan sai ya yi ma Ali alaihi salam. Ko da Allah subhanahu wataala zai menene? Gafarta mishi.
Na'am. Waton kenan shi ya gane kuskuren da ya aikata.
Ya gane kuskure ne.
Sosai.
Amma Aswadu akan haka ya bar duniya. Bukhari ya rawaita muna hadisin shi. Malaman nan suka zo suka inganta hadisi.
Na'am.
In ba ka ce hadisi yana da matsala, a ce ma la la la, isnadin shi ya tabbata maulana. Me yasa? Saboda Bukhari ya ruwaita. Amma ma yantiqu anil hawa.
An aje magana shi gefe.
La la la, an aje malam. Kuma da yawa ana ajewa malam.
Subhana.
Kuma wannan yawa yi gari aje maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta fi sauƙi. Ka aje maganar shi ka kwana lafiya, amma malam wane in ya faɗa ka aje ta zama musiba.
Kana cewa
A zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a zauna lafiya, amma wane babu zagi, abin da ya tabbata a tarihi yana yi in ka faɗi a fitar da kai addinin musulunci, rayuwarka tana a haɗari, tsinanne wa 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 ila akal qa'ima.
alaihi wa alihi wasallam.
Amma manzon Allah za a faɗi a zauna lafiya, malam Mustafa.
Subhana.
Wannan kuma halin al'umman musulmi, wannan kuma ga misalsalai muke da su guda masu yawa, malam Mustafa.
Sosan gaske malam.
Wannan ko hasidin iza hasada ya san abin da muka faɗa gaskiya ne.
Sosai.
Manzon Allah za a iya faɗin komai akan shi da sunan ilimi a zauna lafiya, amma kana maganar wani sahabi a ce ka zage shi ka fita addinin musulunci.
Na'am.
Wannan kaga ka'ida. Masu haskawa su taimaka su ɗauke muna wannan abin, akwai buƙatar in nuna ya ina na ɗauko.
Na'am. Na'am.
Ne ba wai ina cewa lallai ilalla dole wannan ya tabbata ba, lala na aje ma malamai ne, la aƙalla ko da a matsayin zargi wani ya ce zargi ne, la mushkila, je ka bincika ka tabbatar ko ka kore.
Ya je ya yi ta haƙiƙi sosai. Sosai.
Sharhu Nahjul Balaga, ko haska mana sunan littafin, Abdulhamid ibn Hibatullah ne, ba mu'tazili ne, wafatinsa shekara ta 656, ta hakikin Muhammad Abul Fadl Ibrahim ne, Daro Ihya al-Kutub al-Arabiyya.
Na'am.
Littafi yana da juz'i 20, juz'i na 4, shafi na 97.
Na'am.
Akwai dan uwan da ya tambaya cewa mu'tazilawa su wane ne? A dunkule za mu iya cewa mu'tazilawa ɓangare ne daga cikin makarantun aƙida na Ahlus sunna.
Sosai. Suna, na'am, sosai.
Ya kaga za mu iya cewa akwai ash'arawa waɗanda galiban su suka fi yawa, akwai mu'tazilawa, akwai maturidiyya, akwai kuma salafawa da suka samu bayan waɗannan ɗin.
Na'am. Na'am. Sosai.
So wala Allah kila wasu ce nan gaba salafa suna tukewa ga ahlul hadis ne, waɗannan duka su ne alhaq wal insafin ka tattara zaka ce ma Ahlus sunna wal jama'a. Ko da yake salafiya daga baya sun zo sun yi fashin sunan wanda alhaq wal insafu ba sa ma ciki insafi, in za a bi diddigi su ya kamata a cire.
Sosai. Na'am. Sosai. A hidda su su hita daga ciki gaskiya.
Eh, a cire su, amma suka kori kowa suka wayi gari su kaɗai ne Ahlus sunna wal jama'a.
Suka riƙe.
Duk wanda ba su ba dan bid'a ne maulana. Wannan a dunkule.
Na'am.
Amma akwai mu'tazilawa, malamai suna cewa mu bi darura ya zama a iya bincike akwai, amma da za suna cewa su a iya binciken su ba su san akwai wani mu'tazili a wannan ba.
Akwai su. Na'am. Kama daga cikin aƙidun da suka dushe kenan akwai su
Eh, wanda suke cewa shi wani Malam Mustapha irin wannan gaskiya yana da wahala kai saurin yanke hukunci ka ce babu.
Sosai. Sosai.
Saboda suna daga cikin kamar yanzu abin da muka sha faɗa ne, mutum ya zo ya ce duka malamai sun yi ittifaki. Wannan kaga ya aka ya san wani malami ma bai ma san Allah ya halicce shi ba, yana wani zaure, yana wani gushe in sa ta'bir, yana wani ɓangare na duniya yana rayuwa, la littafi yake da shi wala sauti, ya aka ka san ra'ayin shi.
Sosai. Yana rayuwar shi. Sosai.
Wannan ya sa muke faɗa mujaddadan al-ijma'ul muhassal ghairu hasilin wal manqul laysa bi hujjatin.
Sosai. Gaira hasil laisa bi hujja.
Duk wani malami ko wane ne malam, in dai ba ya zo ya gaya ma wani abu daga cikin daruriyat ba na addini, kila sallah raka'a biyar ce ba.
Na'am.
Wannan kaga wannan zaka iya cewa duk musulmi sun yi ittifaki.
Wani abu ne wanda yake na'am.
Azumin Ramadana kaga wannan wani abu ne da daruri ne, ba wani musulmi da yake inkare shi.
Na'am.
Amma in ba haka ba, duk mutumin da ya ce ma ittafaqat kalimatul ulama ko ajma al ulama ko ittafaqal ulama, ka tabbata ghairu hasilin wal manqulu laysa bi hujja.
To gaira bi hujja.
Wani abu ne da ba zai iya tabbatar da shi ba. Malami nawa ya sani ne?
Sosai.
Ko a ƙauyensu da yake rayuwa, a ƙauyensu da yake rayuwa maulana, malami nawa ya, duk malamai ya san ra'ayinsu akan matsalan ne.
Ko ko a tungarsu ma.
Wannan ijma'u shi ya samu hauza muna da ka'ida, wal muhassalu ghairu hasilin.
Mirgai.
Kowa ya faɗa, malamin sunna ne, malamin shi'a ne, malamin salafiya ne, lala wala akan malaman mu muke farawa. Yana cewa ittafaqan, zaka ji sun ce ka'ida Al-muhassal ghairu hasilin.
Sai mu ce to wallahi nan fa Gair hasil.
In kuma kana nakalto mana ne, wal manqulu laysa bi hujja.
Laysa bi hujja. Na'am, kawai ka hutan da kanka.
Ka hutar da rayuwarka, kana da wani dalili ne musu, amma ijma'i, duk malaman Shi'a sun yi ijma'i, maulana.
Malam, dawa dawa ka sani?
Al-muhassalu ghairu hasilin wal manqulu laysa bi hujja. Kowa ya faɗa, malam, kowa ne ko da rawanin shi ya kai mita 313, malam Mustafa.
Na'am, akaram.
Kaga ai mita nawa muke sawa?
Ko da mita 7.
Mita 7, Mita 8, malam Mustafa. Wallahi ko ya kai 313, maulana. Inda ya ce ma ittafaqat kalima, ka tabbata al-muhassalu ghairu hasilin wal manqulu laysa bi hujja.
Gairu hasilin.
Malami nawa ya sani ne da duk baki da ya san su?
Gaskiya.
In na yanzu ya san su, waɗanda suka gabata ba.
Sosai. Kuma su ma suna da nasu.
Kowa da kowa ne ya rubutu.
Ba kowa bane.
Littafin kowa da kowa, shi yasa mafi yawa Mafi yawa duk mutumin da ya cika mubalagar cewa duk an yi kaza ko ba kaza, in dai ba wani abu bane tabbatacce wanda yake yana daga cikin daruriya ɗin addini ko tarihi ba, ka tabbata in ka yi bincike sai ka samu ko da malami ɗaya ne da ya saba ma wannan ra'ayi.
Na malami nawa aka kona? Wato aka maka kamar yadda Hausa suke ba da misali, za su ce maka na babban mahaukaci.
Yawa.
Duk duniya.
Wallahi shine, malam Mustafa. So wannan a dunkule, saboda haka bina akan wannan, ni gaskiya ba zan iya cewa babu su ba, saboda zai iya yiwa akwai su.
Tunda aƙida ce, za su iya riƙe abisu.
Aƙida ce. Zai iya yiwa akwai su kuma ba su da ba su yi rubuce-rubuce ba.
Sosai.
Ko kuma wani malami ne a zahiri ana ganin ba ash'ari ne, amma shi ba mu'tazili ne, kuma bai yarda ba, kuma baina huwa baina Allah mu'tazilanci yake yi.
Sosan gaske.
Ko ka ce wai babu shi, gairu ma aqul, malam Mustafa.
Lalle ɓangaren kalam suna kawo maganan cewa sun yi indirasi gaba ɗaya.
Eh, haka ake cewa sun ƙare, malam Mustafa, amma insafi mutum ya sha iska ya faɗi irin wannan, saboda ai ba da ya san ra'ayi duk malamin da yake cikin duniya yanzu ka yi bincike ka gano yana raye ko ba ya.
Lalle. Sosan gaske.
Wannan kawai awwalul kalam ne, maulana.
Gaskiya.
Irin waɗannan ijma'at ne a kowane babi wannan ijma'in ya zo fa. Wallahi maulana, bai da lala al-muhassal ghairu hasilin wal manqul laysa bi hujja. Malam, mu je hanya ta gaba. Wannan kaga mun gama hanya ta farko. Wannan mun bar ma malamai su bincika. Kuma ya tabbata abin da muka faɗa, alhaqu wal insafu, isnadin yana da iskali. In kuma ya sun kore da ilimi da hujja, wannan bainahum wa bain Allah, za mu zo mu yi bahasin matan. Amma hanya ta biyu, a haska muna hadisin mai namba 683, ya ce haddathana Zakariya ibn Yahya قال حدثنا ابن نمير قال أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر أن يصلي بالناس في مرضه، فكان يصلي بهم. قال عروة: فوجد رسول الله صلى الله عليه وسلم في نفسه خفة، فخرج فإذا أبو بكر يؤم الناس، فلما رآه أبو بكر استأخر فأشار إليه أن كما أنت، فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم حذاء أبي بكر إلى جنبه، فكان أبو بكر يصلي بصلاة النبي صلى الله عليه وسلم والناس يصلون بصلاة أبي بكر.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wannan dai kaga shine dai wannan hadisin da muka faɗa baya. Illa kawai yanzu a taƙaice mai ba da labarin ya ba mu labarin me ya auku.
Sosai.
Illa kaga wannan wata hanya ce da ba waccan ba. Wannan hanya ce da za mu ce tana tukewa daga Hisham dan Urwa, shi kuma Hisham daga baban shi, shi Urwa din, wanda mun yi mishi bulan rubutu wanda ke ishara da nuni da muna so mu yi magana akan Urwa din.
Sosai. Na'am. To, akan shi. Na'am.
Ya ce daga Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarci Abubakar ya ba mutane sallah a lokacin rashin lafiyan shi, kuma ya kasance yana sallah da mutane din.
Na'am.
Urwa din ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu sauƙi, sai ya fito ya alhali Abubakar yana ba mutane sallah.
Allahumma salli.
A lokacin da Abubakar ya gan shi sai ya yi baya, sai manzon Allah ya mishi ishara, ya nuna mishi ya tsaya a gurin shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya zauna kusa da Abubakar a ɓangaren shi.
Na'am.
Abubakar ya kasance yana sallah da ba mutane sallah. Abubakar yana sallah da sallan manzon Allah, sai kana yusalli bi salati rasulillah, yana sallah da sallan manzon Allah, shi kuma mutane suna sallah da sallar Abubakar.
Na'am. Da sallar manzo Allah. Na'am.
Wannan kaga maganar yanzu ya aka ya samu sauƙi, kaga nan Urwa ya cire muna wannan cewa sauƙin manzon Allah yana tafiya kafafun shi suna a jan ƙasa. Kaga a wannan kaga ya cire, kaga saboda wani guri ne yana da iskali, mutumin da kafafun shi suke jan ƙasa, dan Allah dan annabi wani sauƙi ya samu?
Na'am. Ba sauƙi.
Wannan Inna kunna sawahibu Yusuf ya ciccire muna su, Malam Mustapha.
Na'am, nan babu ta.
Manzon Allah an yi gardama, ya ce a kira, an ce ba za a kira ba.
Babu ta.
Ya ciccire mana su. Wannan kaga ya tada muna wata sura da iya ita ce da wani ciwon kai da sauran hanyoyi suka haifar ma malamai.
Da ba a samu ciwon kan ba sosai.
Ya sauƙaƙa musu ƙadiyya ɗin, Malam Mustapha.
Na'am.
Wannan a ina ya zo? Aljami'u al-musnad as-sahih al-mukhtasar min umuri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahih al-Bukhari, bugun rubutawar Bukhari ne, ta haƙiƙin Muhammad Zuhair ibn Nasir Nasir ne, bugun Daru Ɗaukin Naja ne. Sannan ɗaba'a ta farko shekara ta 1422. Littafin yana da juzi'i 9, juzi'i na farko shafi na 137. Wannan in mutum ya koma Shamila zai tarar da wannan abin da muka faɗi. Wannan yasa suke cewa musawwara an sultaniya bi idafati tarqimi Muhammad Fuad Abdul Baqi. Wannan kaga mutum ya koma Shamila zai ga wannan abin da muka faɗa, nafsin abin da suka rubuta a Shamila din ne na ɗauko. Wannan yake ishara da nuni Bukharin da na nakalto a wannan bugun akwai shi a Shamila da dukkan waɗannan ma'alumat ɗin.
Na'am.
Malam Mustapha, wanda kaga a zamanmakin da suka gabata mun yi ishara da nuni da cewa wannan jarhi ɗin am da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi ya hau kan Urwa.
Na'am.
Wanda kuma yana daga cikin abubuwan da malamai akan Urwa suka kau da kai nesa ko a kusa, suka kasa yin bahasi. Wala Allah in suna ganin zargi ne, la mushkila, zargi ne, zo ku baje a teburin bahasi ku tabbatar da cewa zargi ne ko ƙarya ne, ba wani dalili akai.
kore,
Wanda ma al'asafi shadid, a iya bincike na ban ce babu ba, amma ni ban ga wani malamin da ya tsaya ya yi bahasi ilimi ba in ba irin wannan bahasin ba. Yana zuwa Ibn Abil Hadid dan Shi'a ne, wani fulan dan Shi'a ne, wanda kuma zaka ga wani lokaci sai su fake da maganar mutum ɗaya. Ya kamata su wasa'a ne.
Sosai, su faɗaɗa
Kaga kamar yanzu da muka tashi, ai ba hanya ɗaya muka kawo ba.
Sosan gaske.
Kamar yadda muka yi a hadisin iqtadu, ba hanya ɗaya muka kawo ba.
Sosai.
Kamar yadda da muka zo wannan aya ɗin wallaili, ba hanya ɗaya muka kawo ba. Duk abin da aka faɗa wanda ake ganin hujja ne, sai da muka kawo shi. Balma akwai abubuwan da suna da zafi, wani lokaci masu karanta Larabci za su ga akwai magana mai zafi, na tsallakewa, Malam Mustapha.
Na'am.
So ba mutum ya zo ya tattara maganar mutum ɗaya ba ya ce kaza wane ya faɗa. Allah malam, je ka bincika shi kaɗai ne.
Na'am.
Amma daga ciki mun yi ishara da nuni da shi daga farko, akwai malaman da suke cewa yana daga cikin waɗanda aka ba kwangilar zagin ƙirƙirar hadisan zagin Ali alaihi salam. Lokacin da ya tabbata yana cikin waɗanda aka ba kwangilar zagin Ali alaihi salam, ko da a matsayin tsammani ne, yana daga cikin waɗanda aka ba kwangilar ƙirƙira ma sauran magabata falala.
Sosai.
Saboda mujarradin sauke karamomin Ali, matuƙar falalolin nashi ba a ƙirƙira ma wasu irinsu ba, wannan yana nuna cewa tare da zagin da suke mai kuma zai bayyana cewa Ali ɗin nan dai Ali mai falala ne.
Irinsu ba,
Wannan ko da a matsayin tsammani ne, akwai tsammanin cewa yana daga cikin masu ƙirƙira falala.
Na'am.
Ya ce wa zakara shaykhuna Abu Jafar al-Iskafi rahimahullahu ta'ala anna Muawiya wada'a qauman min as-sahaba wa qauman min at-tabi'in ala riwayati akhbarin qabiha fi Ali alayhi salam taqtadi at-ta'na fihi wal bara'ata minhu, وجعل لهم ذلك جعلا يرغب في مثله، فاختلقوا ما أرضاه، منهم أبو هريرة وعمرو بن العاص والمغيرة بن شعبة، ومن التابعين عروة بن الزبير.
Na'am.
Cewa Muawiya ya ba da kuɗi ne, salus ne suke aiki, kamar yadda dai malamai suke a yanzu, wanda masu zalunci suke so a gyara sai su zo su gyara shi, wanda ake so a zage shi a tabbatar ya taka addini ko ya taka dokar ƙasa, maulana, sai a gyara shi.
Sosai. Ƙirƙiro, na'am.
Wanda ba a so la zagi wala gyara shi, ana so a kwantar da mutane hankalin mutane, su zo su kwantar da hankalinsu.
Na'am.
Lokacin da ake so su zaburantar da mutane, su zo su zaburantar da su. Saboda menene? An ba su abin da yake yurghabu fi misli.
Na'am.
Waɗannan dai na yanzu ku yi kiyasin su da na wancan lokacin haka suke.
Wa'ancan lokaci Na'am.
Ta bakin wani ya ce ana cewa wai mutum ya lalace, ya ce wallahi maulana, zo ka gaya min yaushe mutane suka taɓa zama mutanen kirki ne tun daga Adamu ila yau mina haza maulana.
Kafin ka ce sun lalace.
Eh, dama tun a farko dan adam haka yake wallahi. Dan adam dan adam din ne da shi ne.
Na'am.
Na annabi a lokacin Annabi Adamu dai shine a wannan zamanin, na lokacin Annabi Nuhu wanda ake tawa wa'azi yana daɗa kunnuwa shine dai, na Annabi Ibrahimu shine dai, na manzon Allah ma shine wannan zamanin su ne. Dan adam dan adam ne, akwai bawon Allah, akwai shedani, akwai na kirki, akwai da ba na kirki.
Na'am. Allah ya tausaya mana.
Wannan ibarar farko mun karanta ta. Yake cewa warwa Abdurrazak an Ma'amar qala kana inda Zuhri hadithan an Urwa an Aisha fi Ali alayhi salam.
Na'am.
فسألته عنهما يوما فقال ما تصنع بهما وبحديثهما الله أعلم بهما إني لأتهمهما في بني هاشم.
Na'am.
Kaga Abdurrazak daga Ma'amar ya ce daga cikin hadisan da Zuhuri ya ruwaita ya jingina mana na Aisha, yake cewa ya wani lokaci ya tambayi Zuhuri akan anhuma, akan a waɗannan hadisan. Faƙala, ya ce me za ka yi da waɗannan, me za ka yi da Aisha da Urwa da hadisansu? Ya ce Allahu a'lamu bihima, Allah shi ya san halinsu. Ni in dai akan Banu Hashim ne da Ali alaihi salam in suka yi magana, to ina da alamar tambaya akai.
To kaga shi ma ya kai ga wani abu ne.
La, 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 ya wuce.
Sosan gaske.
Wala Allah wani ya ce ƙarya ake mazuhuri, la aƙalla ko da a matsayin wani in ya ce tuhuma, la muskila tuhuma, amma ba kuma duk tuhuma ba sunanta ƙarya ba.
Sosai.
So ka bincika ka tabbatar ko ka kore.
Sosan gaske.
Malam Mustapha, wannan mun yi ishara da shi, kawai ina tuna ma masu kallo ne daga cikin abin da muka yi ishara.
Na'am.
Shine akwai cewa waqad tazaharatir ruwaya an Urwa an Urwa ibn Zubair annahu kana ya'khudhu az-zam'a inda dhikra Ali alayhi salam fayasubbuhu wa yadribu bi ihda yadayhi ala al-ukhra wa yaqulu wa qad araqa min dima'il muslimin ma araqa.
Na'am.
Ala in an kira sunan Ali alaihi salam, Urwa dan Zubairu makarkata yake da rawa. Fa yasubbuhu, ya zagi Ali, ya buga hannun shi akan ɗaya, ya ce ya zubar da jinin musulmi abin da ya zubar. Wannan Ali ne, la mushkila. Amma lokacin da aka zo aka ce la, ba wai ka ce wai ka zo ka ce kawai bahasoshin da aka yi, yaƙoƙin da aka yi da sunan futuhul islamiyya, a zo a yi bahasi a kansu.
Sosai.
Wace fa'ida suka kawo ma musulunci, wace matsala suka janyo ma musulunci? Kawai za a ce yanzu wannan la ilaha illallah Muhammadin rasulullah ya zagi sahabbai, yana so ya ce ba sai aiki ba, kafiri dan shi'a maulana. Wannan dama ka'ida ne, yana shi'a ko bai shi'a, ya san sunan shi'a ko bai san shi'a, mujarradin a zo a yi bahasi fa za a fitar da shi addini.
To za a maida shi ɗan shi'a. Sosan gaske.
Amma wannan mutum nawa suka faɗa Ali alaihi salam ya zubar da jini? Wa kaje ya yi magana? Saboda Ali ne. Ali baya daga cikin ka'ida wannan ka'ida malam. A baki za su iya ce ma ba sa bambantawa, amma a waƙi da reality ba gaskiya ba.
Na'am.
Malam Mustapha, daga cikin abin da muka faɗa akan Urwa wanda aka ruwaita shine maganar cewa Zuhuri ya ba da labari, a Zuhuri afwan, Ibn Jarir ibn Abdulhamid daga Muhammad ibn Shaiba ya ba da labarin shahidtu masjid al-Madina fa idha Zuhuri wa Urwa ibn Zubair jalisani yadhkurana aliyan fanala minhu. Wannan mutum yake cewa shiga masallacin Madina ya tarar da Zuhuri da Urwa dan Zubairu suna zaune suna ambatan Ali, suna zagin Ali alaihi salam.
Na'am.
Wala Allah wani ya ce wannan da abubuwan da ka faɗa bayan ne, la aƙalla in akwai idafa, musamman Zuhuri in ka zo a kan shi kana faɗa kuma kana yi muna ƙari, in ce wallahi Urwa ma akwai ƙare-ƙare.
Ka faɗi, na'am. Sosai.
Amma yanzu bari muka ƙari ƙwaya ɗaya. Shi ba wai iya Ali alaihi salam yake zagi ba, ba iya Ali alaihi salam yake sauke ma muƙami da karama ba, la haddana na Fatima salamullahi alaihi.
Na'am. Salamullahi ala maulati.
Wala Allah wani ya ce wallahi abin da ka faɗa a baya ba mu yarda ban ci wannan, la mushkila, zo ku tambayi malaman sunna yana da isnadi ingantacce ko bai da, ku haska muna. Yace fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu hiya khayru banati. فبلغ ذلك علي بن الحسين فانطلق إلى عروة فقال ما حديث بلغني عنك أنك تحدثه تنقص حق فاطمة.
فقال أروى: والله ما أحب أن لي ما بين المشرق والمغرب وأني أنتقص فاطمة حقا وهو لها، وأما بعد ذلك إني لا أحدث به أبدا. رواه الطبراني في الكبير والأوسط بعده، ورواه البزار ورجاله رجال الصحيح. Urwa ya zo ya ce daga Aisha, alal ka'ida dama tatsuniyar gizo ba ta wuce Ta ƙoƙi.
Ta ƙoƙi. Na'am.
Ya zo ya ce Aisha ta ba shi labari. Manzon Allah ya ce Zainab ita ce mafificiya kakkaf a cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
To fa.
Fa balaga zalika Ali ibn al-Husayn, labari ya samu Imam Sajjad alaihi salam. Fantalaka ila Urwa, ya tafi ya sami Urwa, ya ce faqala: ma hadithun balagani anka? Wani irin hadisi ne kake faɗa wanda aka ce kana ba da labari a kan shi, tanqisu haqqa Fatima, kana sauke mana na Fatima hakkinta? Faƙala Urwa, kaga ya kamata Urwa ya ce Nana Aisha ta bashi labari, amma wannan yana nuna ma ba wanda ya ba Urwa labari. Ya ce wallahi ba na so a ce ina da wani abu abin da ya kama daga mashirik a gabas da zuwa bangon yamma, alhali ni ina sauke ma Fatima wani hakkinta da yake cikin hakkinta. Wanda yake nuna ma ba wanda ya bashi labari. Wa amma ba'da zalika, amma bayan wannan rana, inni la uhaddisu bihi abadan. Idan da gaske manzan Allah ya faɗi, me yasa ba zai faɗi abin da manzon Ya ce wallahi ba ni na faɗi ba, kakanku ya faɗa, ni kawai ina nakalto abin da manzon Allah ya faɗa.
Zai faɗi ya ce daga manzon Allah ne.
Amma ce ana zuwa ya ce ba zai ƙara faɗa ba. Wannan yake nuna ma lana na Aisha ta bashi labari wala daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karɓa, wai bashi labari.
Wannan hadisin-
Wannan kaga yana daga cikin aikin da Muawiya ya bashi, malam.
Subhanallah.
Ya ce rawahu Tabarani, Tabarani ya ruwaice shi fil kabira, a kabir, wal awsatu ba'dahu, awsat kuma wani ba'alin shi. Rawahu al Bazzaru, Bazzaru ya ruwaice su, wa rijaluhu rijalu sahihi. Ndi isnadi kake bahasi, to wannan isnadin hutar da rayuwarka, ka zuba ma zuciyarka ruwan sanyi, ingantaccen isnadi ne.
To fa.
Dan Allah dan Annabi, me mushkila Urwa ya ce na Fatima tana da mukamin da 'ya'yan manzon Allah ka ba sa da irin shi? Har da wannan Urwa sai da ya zo ya sauke cewa ba wai wannan yana nuna ma iya fa a cikin gidan manzon Allah ma Urwa bai yarda ya ce na Fatima salamullahi alaiha ta fi kowa ba.
sai da yi mata
Wallahi tallahi da Imam Ali Zainab ya aura, wallahi da Urwa ya ɗauke wannan magana Zainab ɗin ya ba mana na Fatima ita.
Falalan ya ba Tabbas haka ne.
Me yasa ya ɗauke?
Saboda ga Ali take.
Ga Ali take.
Subhanallah.
Wallahi tallahi Malam Mustapha, muƙaddara cewa wannan falala ɗin diyar Abu Jahal manzan Allah ya faɗa a kanta, kuma muƙaddara wannan, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, astaghfirullah, astaghfirullah, Imam Ali ya aure ta, wallahi su Urwa sai sun ɗauke ta san ba wata.
Sosai, saboda ai su matsalar su da Ali ne.
Matsalar su da Ali ne, matsalar su da wannan gidan ne.
Saboda haka kowa
Kuma duk wannan ihu da kuwar da suke yi kawai sun faɗa ko ba su faɗa, matsalar su da wannan gidan ne. Shi yasa kuma duk mutumin da ya ce zai kare gidan sai sun yi faɗa da shi.
To kuma ya ɗauko aiki sosai sosai.
Tun daga lokacin da Ali yake raye har duniya ta tashi, in dai ba Imam Mahadi ya bayyana ba ko al'umma suka gaya ma malaman nan kafin malaman nan ba su daina ba.
Ajalallahu ta'ala zuhura. Na'am, da yake mala ana ce mana lokaci yana abin nan, sai ku nuna inda wannan ruwayan ta zo.
Malam Mustapha, a haska mana wannan hafizu ne gangaren ne, ba hafizu ba ne, gwani ne Malam Mustapha.
Na'am.
Majma'u Zawaid wa Manba'ul Fawaid a hadisi gwani ne Malam Abul Hasan Nuruddin Ali ibn Abi Bakar Al-Haythami ne, wafatin sa shekara ta 807, ta hakikin Hisamuddin a Qudsi ne, bugun Maktabatul Qudsi Al-Qahira shekara ta 1414 na 1994 a miladiya kenan. Juzi littafi yana da juzi'i 10, juzi'i na 9, shafi na 213. Iya wannan kawai maganar Yana nuna cewa Urwa yana faɗin abin da bai ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, kuma yana sauke muƙamin na Fatima salamullahi alaiha.
Alaihi wa alihi wasallam. Salamullahi ala maulati.
Illa kawai a iya wannan sauke muƙamin ya ce ba zai ƙara faɗa ba. Akwai buƙatar mu bincika akwai wasu Lala, wannan muƙaddara bai faɗi ba, amma akwai wasu ko babu wasu, Malam Mustapha?
Shin ya faɗi ko bai faɗi ba ma a gaba? Na'am.
Su ya yi alkawari ba zai bari ba. Sannan yanzu me yasa ya bari? Saboda Imam Sajjad ya je ya yi mai magana. Ba muƙaddara Imam Sajjad bai mishi magana ba.
Wallahi zai ta yaɗa ta kenan. Muna godiya akar makalla, da fatan masu kallon mu bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga takaitaccen hutu. Akar makalla, yanzu mun zo lokacin da masu kallo za su ba da tasu gudunmuwa.
To Malam Mustapha, insha Allah.
Na'am, to ana ce mana ma muna da kira.
To masha Allah malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustapha na wajen, barka da warhaka.
Muhammad Kabiru, barka da warhakan.
Ya ibada?
Alhamdulillah, ya haƙuri ya kuma juyayi.
To alhamdulillah, kamar kullum jarumi na, gwani na Sheikh Umar Sujudi, ina gaisuwa, ina maka barka da warhaka.
Na godiya ƙwarai Malam Kabiru, Allah saka da alkhairi.
Na'am, muna godiya Muhammad Kabiru.
Na gode ƙwarai.
To kafin in ci gaba da magana, a matakin farko shine a wannan lokaci na haihuwan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ina mai cewa ya Rasulullah, ida'uka nafsi wa dami wa abi wa ummi wa ahli wa wildi
Na'am. Na'am. Na'am.
wa mali wa kullama karama li rabbi ida'a karamatika wa haibatika wa sawarika sharafika wa
Na'am. Na'am. Wa sharafika ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Matakin farko kenan.
Na'am, Muhammad Kabir.
Malam Musa na mataki na biyu, akwai kalman da ka faɗa
Na'am.
a cewa mafi aksari wasu yunwa ke damun su a malamai, wasu kuma tsaro, kuma rashin tsaro.
Sosan gaske. Na'am.
Mu a nan a malaman wahabiya salafiya, in sa a ta'abir ɗan izala wanda suke yankin Kaduna ko yankin Najeriya, mafi aksarin su a kashi 100, kashi 99.9 mayunwata ne, maganin gaskiya kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda mafi aksari ga sun je sun yi karatu, sun yi ƙoƙari, sun je sun nemi larabci, amma ba don ko ba, don su nemi abinci, su zagi wani don a ba su kuɗi.
Na'am.
Na yi karatu da wasu a wata makaranta, wallahi kuma bila suna bayan mu, amma ya kasance gaba ɗayansu kowa buri shi ya za a yi ya ji larabci ya je ya nemi abinci. Yunwa wallahi za ka suna bi layi layi, GRA GRA, layi layi, masu kuɗi suna shiga gidaje, kawai abinci suke nema, mayin wata ne.
Subhanallah.
To Allah ta'ala ya sa wannan karatu aka gudana, Allah ta'ala ya sa al'umman duniya kafin 'yan Najeriya sun ji me ake faɗa, kuma kowa ya bincika ga shin abin da gwani na jarumi na faɗa shin akwai ko babu.
Sosai. Sosan gaske.
Wannan shi ne. A ƙarshe na ƙarshe hatimin na zilla a Free Sheikh Zakzaki da fatan fashe na gwada kulawa.
Muhammad Kabir.
Ahmed Yahudu Shafi, Mukhtar Ibrahim Zaria, ina muku gaisuwa da Alhaji Nura Gasa, ina gaishe ku, ina muku barka da Maulidi. Wannan shine.
To muna godiya ƙwarai malam.
Muna godiya sosai da fatan dukkanin 'yan uwan sun jiya. Malam Sadiq Umar daga Sokoto yana ta kira wannan namban, ba ita ya kamata ka kira ba, ka kira wata namba.
Wala Allah Malam Siddi yana so ya gaya ma satin da ya wuce ka ce ka yayi kwana 2, so yana so ya gaya ma yana nema malam.
Wuce bai to yanzu kuma na gane shi sosai insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aram Musa Muhammadu Guni ne ke gaishe ka fashi mana san ba ma jin daɗi ba, muna jima ba mu ganka ba wallahi.
Dan kolonku ne Malam Gwani ya haƙu.
Da Allah ka gaishe min da Sheikh Judi, da Allah ka ce na gaishe shi sosai
Malam yana ji
To ina godiya ƙwarai
sosai malam. Kuma
sosai, malam yana
malam.
wallahi karatun ya yi mana yinda muke buƙata wallahi.
tare da ku.
To amma ni yanzu abin ba da yake ba ni mamaki, wai arama Mustafa a cikin annabi a nan za a yi ko sai an je lahira ne wai za a yi?
Allah ya amfanar da mu.
Kai nake wannan tambayan.
Na'am.
In a nan ne za a yi shi da Allah ba a neman sa ba kwata kwata ba.
Gaskiya.
Duk malam abin da malam ya faɗa ba shi zai malam zai ba shi kenan, malam bai in dai malam ya faɗa shi ko Da annabi ba kowa fa, wai sai Sheikh Malam kawai in ya faɗa shikenan shine addini fa.
Subhanallah.
Ni yanzu akwai hadisan da Sheikh Yusuf yake kamanta su da abin nan da tatsuniya. Wallahi gara tatsuniya ya fi wasu hadisan fa. Tatsuniya tana da amfani don zaka ɗan nishaɗantu kaɗan ka ɗan yi dariya, amma wannan kuka zaka yi saboda in an haɗa annabi da wa za a haɗa ka?
Gaskiya, gaskiya.
In an haɗa ka da annabi da wa za a haɗa ka? Dan Allah dan annabi.
Gaskiyar lamari, gwani.
Ka gaide da Sheikh Judi, ka ce ina gaishe sosai. Allah ya kare.
Godiya muke, gwani.
Na gode saka da alkhairi malam.
Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Na gode ƙwarai.
Insha Allah.
Na gode.
To insha Allah masu ɗaga wayan nan su ɗan bari mu karanta saƙonni kar. To insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mala Alamin, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ma Mustapha, ban san ko kuna jina ba. Muhammad Alamin ne.
Muna ji.
Muna ji.
Mala Alamin, muna jin ka.
Muna ji malam, bismillah.
Hello.
Lau, muna jin ka malam.
Muna jin ka, bismillah.
Wala Allah kila baya jin mu.
Salam.
Yawa to.
Muhammad. Masha Allah, Muhammad Mustafa. Mun kira ne saboda mu ce al'ummar musulmin duniya.
Na'am.
Nan zagayowar watan haihuwar fiyayyen halitta.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am.
Malam Mustapha, isar mana da gaisuwa wajen Sheikh.
Malam yana ji.
Godiya ƙwarai malam.
Masoya manzo Allah suna kewarka saboda mun jima ba mu ga wannan fuska.
To muna godiya sosai, alkhairi ya isa ga masoya manzo.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya sanya mu
Kana ji na?
Sosai muna jinka sosai.
Muna ji malam.
Malam Mustapha. Assalamu alaikum.
Malam Alamin, ina jin ko ka kashe ka sake kira, sabis ɗin yana da.
Hello. Malam, abu muke so dama na a kai.
Na'am.
Wato, batun ke na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar wa Sayyidina Abubakar dama akan yayi limanci.
Allahumma
So mu kaddara idan ya kasance haka ne, tunda aqida na salafiya sun
Na'am. To Malam Al'amin kenan daga fadar masoya manzo Allah.
Malam, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai, mun
Muna godiya sosai Malam Al'amin. To insha Allah da Allah su ba mu lokaci akar makalla kar masu Na'am.
Musamman masu turo da saƙo ya zama cewa su ma an karanta saƙonnin su da suka turo.
Sosai. Malam Saddi, insha Allah na ga bullowarka, sai ka sake abun nan.
Wala Allah ko kuma ya zama tambaya yake da ita Malam Mustapha.
Sosan gaske. To insha Allah muna da saƙon farko daga Sa'idu Bomo daga Zaria kenan. Abinda Malam Sa'idu Bomo Zaria yake cewa: salamu alaikum, saƙo ne daga Sa'idu Bomo Zaria. Mustapha Garba da mai jawabi kenan Sheikh Yusuf Umar Judi, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Kuma a ƙarshe yana taya mu murnan maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. To Malam Sa'idu, Allah ta'ala ya tada mu ƙarƙashin tutar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Wasallam.
To sai sako daga Abubakar Muhammad Lawal Zaria kenan. Assalamu alaikum, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. To malam, muna godiya sosai da wannan sako, kuma Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai sako daga Rufaida Ibrahim Musa kenan. Salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Judi. To malama, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To sai kuma wannan sako daga Muhtar daga Fataskuman kenan, ya ce Mustapha, ka gaishe min da babban bako Sheikh Yusuf Umar Judi. To Malam Muhtar Fataskuman, malam ya je saƙon gaisuwanka. Akwai wani nomba daga Nijar da aka turo sako gare shi, sai dai saƙon na sauti ne. To kuma saƙon sauti ba mu cika sauraren shi ba cikin shiri. Insha Allahu daga baya mun saurara mu ji. Muna godiya sosai. Sai sako daga wannan nomban ba suna, 0208 a ƙarshe. Salamu alaikum, ina gaishe da mai gabatarwa da kuma Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka muku da alkhairi. To malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai sako daga Muhammad Sani kenan, ke salamu alaikum malam, muna jin daɗin wannan karatu, Allah ya haskaka da Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya sosai Malam Muhammad Sani da wannan sako. To.
To kuma sai saƙonmu daga Isaka daga Kamaru kenan. Shi ma Malam Isaka ya turo saƙon sauti ne. Muna godiya sosai, masu kulawa da ɓangaren za su saurara, idan tambaya ne kuma za su ba da ansa. To insha Allah sai saƙo daga Idris Aliyu mai hoto kenan. Yake cewa assalamu alaikum, Allah ya saka muku da alkhairi. Malam Judi, muna jin daɗin shirin. To muna godiya sosai, Allah ya ba da ladan zumunci. Sai saƙo daga Muhammad Rabil kenan, ya ce salamu alaikum Mustapha, a isar min da saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Judi. To malam ya ji saƙon gaisuwar kuma Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To akar makalla, na karanta dukkanin sabbin saƙon da suke da alaƙa da shirinmu.
To masha Allah, malam, wala yau ka ba masu turo sako wala Allah ke su Malam Mustapha.
Insha Allah. Yau To insha Allah muna da kira ma.
To
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam wayan shi ta yanke insha Allah. To insha Allah. Malam, da yake mun karanta dukkanin sako kafin. Na'am, to ana ce mana ma wani kira ya shigo.
To insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, barka da warhakan.
Malam Mustapha, barka da yamma.
Barka, ya haƙuri, ya ibada?
Ya da Allah ayi musa gaisuwa da sabon malamin Malam Jude can na gaishe shi.
Malam yana ansawa sosai.
Na godiya ƙwarai malam, na gode ƙwarai.
Kuma muna taya dukkanin musulmin duniya wannan maulidin manzon rahama, Allah ya sa mu gama lafiya.
Sallallahu alaihi wa
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Allah ya kara mata karatu, kuma karatu da aka yi mana, karatu ya yi mana dai, ya yi daidai sosai, kuma muna karuwa da karatu na.
To Allah ya amfanar da mu baki ɗaya.
Allah Mun gode kore. Kuna tare da Suleiman ne, Suleiman ba baban Sajjad daga nan Kaduna.
To Abu Sajjad, muna godiya sosai Abu Sajjad.
Allah saka da alkhairi.
Mun gode Allah.
Allah ya ba da ladan zumunci.
Mun gode ƙwarai.
Muna
Amin suma amin, amin suma amin. Mun gode ƙwarai, a tashi lafiya.
Muna godiya Abu Sajjad, Allah ya karfafi zumunci. To insha Allahu, to ana muna da ma wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, kuna tare da Malam Abu Fatisku.
To bismillah Malam Abba, muna jin ka, a rage sautin TV.
Alhamdulillah, ya maulidi?
To alhamdulillahi Malam Abba, ya haƙuri kuma?
Alhamdulillah, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Allah ya kwato jagoran mu.
Bijahi Zahara, bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Yawa, ina gaida Sheikh Judi, ina gaida Malam Mustapha mai gabatarwa.
Muna godiya malam, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Godiya muke sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara ɗaukaka ku.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
To mu dai a kan manzon Allah, Allah kashe mu da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ilahi amin.
Yawa, yanzu karatun da Malam Judi yake mana, karatu yana isa kullum muna ji. Wannan hadisan da yake karantawa, muna amfana.
Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya.
Yanzu da a ce akan Abubakar ake faɗa ko wani, da an ce malam ya zagi sahabi. To amma mu fa tunanin mu yau idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka gaya masa magana ko a hadisi, a littafi, to fa matsayin Abubakar sai ya faɗi, matsayin Aliyu ya faɗi, saboda duka a ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tabbas.
To amma sai haka ke da gwalgwale a addinin musulunci. Daga mutum ya karanta sai a ce wai shi'a, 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 shi'a. Kuma babu hadisi ɗaya na shi'a da hanyar yanzu ni nake ji alwulaya suka karanta mana. Duka na sunni ne. To ya kamata mutum ya nutsu, ya san miye manzon Allah kuma ya san miye sahabban manzon Allah. Duk abubuwan da ake faɗa akan manzon, in da an ce an gaya wani a cikin sahabban nan abin da aka gaya manzon Allah, wallahi za a ta zagin mutane, za a ce duka mun zama kafirai. Amma sai ka ji malamai an gaya kowane tarkace an ɗauko sai a dangana manzon Allah. Mu malamai ba za su iya karewa ba.
Wannan kuma kayan bala'i ne fa.
Masu zagin su.
Na'am.
Eh, bala'i ne. Sai ka ji an ce masu su kuma wannan an ce suna zagin sahabbai, wasu suna kare manzon Allah, ko kuma duk wanda gwagwale sai a ɗora manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah.
Eh, saboda kowa ne ke faɗi, amma mutane su tsaya su yi karatu su nutsu, Sai su duba duk littattafan da ake karantawa na sunna ne, ba na Shi'a ba ne.
Malam Abba, muna godiya sosai. Sosan gaske. Na'am.
To sai a san menene addinin musulunci.
To insha Allah.
Tambaye mu akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abubakar akan Ali, amma akan Annabi sai kowa tambaye mu.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allah ƙara mana soyayyar manzon Allah
Sallallahu alaihi wa alihi.
Alaikum salam.
Godiya muke yi Malam Abba, Allah ta'ala ya bada lada.
Zumunci, muna godiya, Allah ya maimaita
Na'am, muna godiya sosai Malam Abba.
Sallallahu alaihi wa sallam ya
Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Rahmatullah Malam Mustapha, barka da warhaka.
Barka Malam, ya haƙuri ya ibada.
Alhamdulillah, lafiya kalau. Kuna tare da Abdulhamid Suleiman daga Yola.
To Malam Abdulhamid, barka da shigowa.
To masha Allah, ina wa babban bako Sheikh Yusuf Judi barka da zuwa.
Malam yana ansa sosai.
Ina godiya Malam, Allah saka da alkhairi.
To masha Allah, kuma ina wa dukkan 'yan uwa musulmi barka da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
To
Allah ya maimaita mana.
To masha Allah. Muna godiya sosai da irin aiki da kuke mana.
To Allah ya
Wallahi wato irin tarkace da aka tattaro aka zuba a cikin wai littafan hadisai.
Na'am.
Wai kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Subhanallah.
Wallahi wannan ba ƙaramin bala'i ba ne a duniyar musulunci.
Tabbas haka ne.
Wallahi an halaka dubban miliyoyin musulmai a duniya. Kuma kamar yadda Sheikh ya faɗa, an samu malamai waɗanda daga farkon, ko waɗanda ake kira sahabbai daga farkon zuwa malamai, da wato 'yan kanzagin sarakuna miyagu, musamman na Banu Umayya, sun zo sun tara tarkace miyagun abubuwa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa.
Na'am. Na'am.
Suka zo suka kawar da kowa, sun kawar da kowa. Allah ne kawai da ikonsa ya dawo da yana ta farfado da martaban iyalan gidan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa
So muna muku matuƙar godiya.
Mu ma muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Muna godiya sosai malam. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malam, barka da warhakan.
Yawa, barka da dai, kuna magana da Aminu daga Kano.
To Malam Aminu, bismillah.
Ina mana murnar shigowar wata maulidi na fiyayyen halitta
sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Sannan
To Malam Aminu daga Kano, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ƙara mana son manzan Allah da iyalan gidan shi. To insha Allahu Malam, kafin mu samu wani kira muna da sako kamar haka, sabbin saƙonni. Sako daga wannan namba 6168 ya ce salamu alaikum, ina gaishe da Malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sako ne daga Muhammad Sani Bello kenan. To Malam, muna godiya sosai. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha.
Babban mutum, barka da shigowa.
Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana, ya taimake mu, ya inganta lafiyar jagora, ya taimaki yan uwa, ya azurta su da hankali salimi da dukiya ta taimakon addini.
Alfarman sai da Zahara salamullahi alaiha.
Ubangiji ya hane mu lalacewa da bin lalatattu, ya tsare mu da guje-gujen duniya, Allah ya tabbatar da mu a tafarkin iyalan gidan Annabi Muhammad.
Ilahi bijahi Zahara salamullahi alaiha.
A gaishe min da Malam Yusuf Judi, kuma ina masa jinjina ta musamman, kar Allah ya gaishe shi.
Allah yana tare da mu malam.
Lalurar da za mu samu sati ba mu ga Malam Yusuf Judi ba.
Ma insha Allah Malam Sani za ku ci gaba da ganin malam na wani lokaci kafin shi tahiya ta yi.
Yawwa.
Na'am.
In Allah ya yarda
To haka din ne dai, insha Allahu azim dai kafin shi din mu daina ganin sa za a samu wasu Allah ya
Tabbas haka ne.
Muna haka akwai su, Malam Sani, insha Allah.
Al'amari na wannan addini, musamman na gidan annabta, da yana zuwa inda ba a tunanin yana zuwa, Malam Mustapha.
Na'am, Malam Sani.
Irin abubuwan da muke karɓa daga hannun mutanen da ba mu yi tsammanin za mu ji sassautin tunani daga gare su ba. Wallahi Malam Mustapha, al'amarin Alwilaya TV haka Allah yake ikon shi.
Tabbas wani sirrin Allah ne gaskiya.
Ibrahim Zakzaky daga, wallahi da gaske ne, an yi yunkurin dirka ke Malam Ibrahim Zakzaky, kuma da Allah ya tashi sai ya buɗe muryar Malam Ibrahim Zakzaky a kowanne lungu da saƙo.
Tabbas haka ne. Malam Sani Mu'azu, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci insha Allah. Akar makalla suna ce mana lokaci ya ƙare. Akwai saƙo daga Mustapha Garba Kwanni, ya turo saƙon shi, so Sa'idu, ga sunan saƙonni kusan huɗu da ba a samu aka karanta insha Allah. Muna godiya. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.